Ba'd. Wannan bawan Allah yana magana ne akan cewa wata ɗabi'a da mutane suke na kama wuri a masallaci. Mutum sai ya zo bai zo da wuri ba, sai ya sa a kama masa wuri, ko wani ya zo ya kama wa abokinsa wuri a masallaci, wanda hakan yakan jawo hatsaniya. Bai kamata ba, bid'a ne kama wuri a masallaci wani baya nan. Akwai littafi guda da aka yi, zan zo muku da shi wata rana, musamman littafi ne aka yi shi akan hukuncin kama wuri a masallaci. A idan mutum yana nan, kamar yana zaune a waje ko ya fita kama ruwa, ina fata ana fahimta, yana nan dai a kewaye, ya iya sa wuri ya kama ya je ya dawo, ma'ana zai dan fita zai wani uzuri, ba laifi. Amma mutum baya nan, yana wani wuri, kawai ya bugo waya ce a kama masa wuri, wannan baya cikin wato tsari na Ahlus sunna, ba daidai ba ne, kuskure ne, bai kamata a yi haka ba. Kun ga amfanin karatu, in mun yi mu yi aiki da shi. Duk wanda yake son wuri da wuri, wanda yake son wuri da wuri sai ya rinka zuwa masallaci da wuri. Allah ya ba da dacewa. Wannan bawan Allah yake cewa, malam, idan za a fara wankan gawa, shin akwai wani addu'a da ake karanta ko wani abu da ake karantawa? An ce wai akwai karatun wankan gawa. Babu wata addu'a da aka ce idan za a yi wankan gawa wai sai an karanta keɓantacciya, ba a faɗi haka ba. So wannan kawai kamar yadda za ka yi alwala, za ka yi bismillah, kan haka za ka yi bismillah, za ka fara wankan gawa, shikenan. Za ga abin yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Gashi nan ai duk abin da insha Allah malam taimakon Ubangiji, duk abin da yake ya tabbata a sunna, in dai za a wanke gawan nan bi idhnillah, kafin mu tsallake wankan gawan nan sai mun faɗa duka da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ma a nan littafin bai kyawu ba, za mu samu wasu littafan duk za su kawo, da wanda za mu ba da surar a ciki, wanda duk abin da kaga baya cikin wannan to kaga kenan ba shari'a ba ne ba. Allah ya kiyaye. Wannan yayi tambaya shi ma muna nan zuwa nan gaba kaɗan, wai yaron da aka haifa ba shi da rai, shin za a masa wanka ko ba za a masa wanka ba? Za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ɗan ɓari, za a yi wa ɗan ɓari wanka ko ba za a yi masa wanka ba? Wannan yake cewa, malam, Allah ya ƙara imani da kuma ya ƙara maka imani da aiki da shi. Allah ya ba mu ikon samun imanin da kuma aiki da ilimi. Ya ce wai wankan gawan nan kan a ban ɗaki ake yi ne ko kuma dai a cikin ɗaki ake yi? So shi wankan gawa na farko girmama gawan ne, bai kamata a je ban ɗaki cikin najasa a yi ba, wurin da ake fitsari ake bawali, a kwantar da mamaci a ciki ana tumurmusa shi, wannan bai kamata ba. Ya kamata a samu wuri mai tsafta, ko da banɗaki ne. Akwai banɗaki wanda wanka kawai ake a ciki, akwai banɗakin da ko tsuguno, wani banɗakinsa ko tsuguno baya yi, ko fitsari baya yi. Ni da na sani muna yara mun tashi banɗakin wanka daban, banɗakin tsuguno daban. Yanzu ne da talauci yayi yawa da wuri yayi matsi ake haɗewa kurum. So idan banɗaki yana da tsafta, yanzu wasu banɗakunan na zamani za ga banɗakin wani ma ya fi ɗakin wani kyau, ba za ka taɓa ganin ƙazanta ba gaba ɗaya. To irin wannan banɗaki mai tsafta ba laifi dan an wanke shi, dan babu wulaƙanci a ciki. Haka ne, tunda kana yin alwala kana yin wanka a wurin, ba laifi ba ne. Amma banɗakuna na ƙazanta da ake ƙazanta a ciki, kowa ya tsuguna ya tsula fitsari, a zo a kwantar da mamaci tsirara a wannan wurin, to gaskiya babu girmama a ciki. Da ai haka gwanda a zo da shi tsakar gida ko gindin baranda ko a ɗakinsa a wanke shi, an gama a share. Akwai wani wuri da muka je za mu wanke wani mamaci, ka Allah dai sauke, ba daɗi malam, dan adam wato abun tausayi ne. An zo za a yi masa wanka, matan suke cewa kada a wanke shi a nan, ka a bata mana wurin nan, kada a. Na ce subhanallah, a'a kar a masa wanka nan, wai ɗaki ne fa saboda akwai carpet ko akwai tile ko akwai waye, kar a yi, kar a yi. Bawan Allah gidan shi ne, da kuɗinsa aka yi wani abu. So yanzu su suna ganin Allah ya sauke, baƙin ciki 10 da ɗari ishirin. Na ce kai, ka ce to shi kenan, ina kuke sa wanke? Aka ɗauke shi aka kai shi can can, sai aka kai shi wajen wanke wanke. Ina irin gindin famfo ɗin da yara suke brush da safe su face majina malallota ko yawwa, to nan aka je aka zuba shi a nan gurin, aka wanke shi a wurin. Akwai wani wanda ma taɓa shi ma ba su yi ma, irin mofa ɗin suka samu mofa wallahi, Ka san mofa? Mofa da ake mofin tiles da ita, mai ɗan auduga audugan nan, ita aka samu sai a jiƙa da ruwa a tsoma, samu wannan gawar ko aka ta dirza mata kurum. A wani yana zuba ruwa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Dama in ba ka yi da gaske ba, in ba ka yi tarbiyya wa mutanen gidanka ba, za ka zama kana da kima ne a wajensu lokacin da kake da rai kawai. Wallahi bayan ka mutu su mai da kai ba komai ba. Akwai wulaƙancin ma da ya wuce wannan ba? Akwai wulaƙancin da ya wuce wannan? Ka zama abun tsoro malam, abun tsoro. Wata mata take ce mun ita tun da mijinta ya mutu, tun da mijinta ya mutu, ya mutu mata a ɗakinta, ta daina kwana a ɗakin nan, ba za ta iya ba. Kaga ya zama abun tsoro kenan. Gittawa ta wurin ma ba ta iya yi, tsoro. Amma za ta tafi gidan wani mijinta sake aure kuma. Allah ya rangwanta mana. A samu wuri mai dan mutunci a mutunta shi don Allah. Kuma jama'a, in ga irin wannan ɗin, mutum ya iya yin wasiya kawai. Yi ya rubuta a gidansa ya ce to idan na mutu a wuri kaza za a yi min wanka. Haka ake. Wannan mai littafin Sheikh Albani ɗin nan, kafin ya mutu ya bar wasiyarsa, daidai da wanke shi sai da ya faɗa, ya ce in na mutu ɗana wani Abdurrahman da maƙoci na wani su za su zo su yi min wanka, kan wani ya zo kan gawa ta in ba su ba, su na ba da dama su zo. Su waɗannan mutane bin su suka yi masa wanka. To ya halatta ka ce in na mutu wane nake so yi min wanka in yana da rai, in ba yi da rai wane, in ba yi da rai wane, kamar mutum biyu ko in suna nan kuma su haɗu gaba ɗaya. Sannan kuma idan za a wanke ni, a wanke ni a ɗaki na, ɗaki na, tsakar ɗaki na. In an gama a share ruwan, in an ga dama maka a share a bar ruwan. To ba ɗakinsa ba ne? Amma in ba haka wallahi sai ma wulakanci, zo su ci kwaikwayo ka su saka a lambatu su wanke ka. Har makabarta, har makabarta in kana so ka ce in ka mutu kai makabarta kaza kake so a kai ka, kuma idan ka mutu kai kabarinka irin sifa kaza kake so a yi maka. Ka duba irin yadda shari'a ta faɗa, duk za mu faɗa, har iya tsawon kabari, tudun kabari, yanda ake tona kabari, duk sai mun karanta shi anan. To duk kai wasiya ka ce ga yanda kake so, har sallar ma ka ce malam wane nake so ya min sallah. In ba haka ba sai a zo a maka ba daidai ba. Turo wani ɗan jagaliya kurin ya zo ya maka shirme, ya tukwikuya kai a tafi a barka a cikin matsala. Wannan bawan Allah yake cewa shin ya halatta na karanta addu'ar tafiya masallaci a cikin sujada? Kuma dan me? Kai fa kace addu'ar tafiya masallaci, kuma ka ɗauko ta daga can ka kawo ta nan. A'a, addu'ar tafiya masallaci tafiya masallaci, addu'ar sujada sujada. Shi dama wannan ina jin ɗan akasi ne. Kaji kuma wai shin zan iya yin salatin annabi a ruku'i ko sujada? Ba bigiransu ba ne, ba a ce ayi ba. Ana yin salatin annabi ne a tahiya, ko kuma in ka gama sallah kana zaune kafin ka tafi za ka yi ta yi wa annabi salati. Amma akwai addu'o'in da aka ce a cikin sujada ko ruku'i. Ita daɗin sunna kenan, abin da aka ce ka yi ka yi, wanda ba a ce ka yi ba kar ka yi. Yawwa. Wannan ya ce shin ya halatta mutum ya ƙaurace wa magulmaci ko fasiki ko mai giba wanda yake da waɗannan mugan ɗabi'u ka ƙaurace ma? Ya ƙware kuwa, abu ne ma mai kyau inda yana da wannan ka ƙaurace masa dan saboda laifin. Idan kuma ya gyara sai ka dawo ka ci gaba da mu'amala shi. Ƙauracewa ba kulliya ba. Na ce kulliya ana nufin gaba ɗaya ka daina masa magana, a'a, za ka yi mai sallama, za ka yi mai komai, amma zama da shi yana giba, zama da shi yana fasikanci, yana batsa, yana alaƙa da mata kuna tare, to wannan ba daidai ba ne. In dai kana tare da shi to kana cikin masu saba Ubangiji kenan. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin.
Menene hukuncin sallar da ba a yi mata kiran sallah ba aka yi ta? Ta yi mana. Ah, kai yanzu in sallah ta kubuce ma, nawa ka je kai sallah ba kiran sallah kai? Tunda kai kai kaɗai ka yi ta, ta yi. To kuma wasu idan sun je sun yi ta, kai kai kaɗai ka yi ta ba kiran sallah, ta yi ko? To su kuma waɗancan idan sun yi ba su kira sallah ba, sai ya zama ba ta yi ba. An bar abu mai girman gaske, sunna mai ƙarfi, wajiba. Idan aka yi sallah a masallaci ba a kira sallah ba, an yi laifi, duk masallacin sun yi laifi. Tunda masallaci wurin kiran sallah ne, sai aka zo aka yi sallah ba a kira sallah ba, duk an yi laifi. Dan kiran sallah, zance mafi inganci, dole ne, ba wai fa sunna ba ne, dole ne, kamar da hadisin Bukhari ya zo, dole ne, wajibi ne. To sai aka zo aka yi sallah ba a yi ba, to sallah kam tabbas ta yi. Ba alaka tsakanin kin karɓuwar sallah ko karɓuwar ta saboda kiran sallah. Sallah ta yi, amma za a kama ku da laifin kin kiran sallah din. To kai kuma kai kai ɗaya, tunda da yake daman ba a wajabta ma kiran sallah an za ka yi sallah kai ɗaya ba, Allahumma illa wanda yake daji ko yana kan tafiya, shi ma zai iya yin kiran sallah. Wannan sunna ta tabbatar. Kana tafiya a daji a mota, ka tsaya za ka yi sallah kai ɗaya ko ku biyu, ka danna kiran sallah kawai. Ƙwarai da gaske, yawwa, dan shaidanun wurin su shaida za a yi wa Allah bauta yanzu a wurin. Idan ma akwai muggan shaidanu, ka kore su. Yawwa, kamar yadda hadisin Bukhari ya zo, idan an kira sallah shaidan yana juyawa ya ta tusa. Idza azzana almu'azzinu adbara ash-shaytanu wa lahu duratun. Idan mai kiran sallah ya kira sallah, sai shaidan ya juya ya ta tusa. Kaji wai ya ta tusa, wai ita tusa nan, karar tusan wai zai hana wai a ji kiran sallah. Kaga sai Allah ya ɓoye mana karar tusan muku, sai mu ji kiran sallah. Sai an gama sai ya dawo, ana fara ta da ikama sai ya fara sakin tusa ɓut ɓut mai ƙarfi fa, don ya hana a ji ta da ikamar. Baya so a kira ikama, baya so a ta da sallah. To sai Allah ya ɓoye mana ba ma ji, amma kuma ke jin ikamar. To haka kuma idan an gama ikamar sai ya daɗa dawowa, sai kuma ya shiga masallaci, sai ya rinka bin zukatan mutane, in ji Annabi. Sai ya ce kana tada sallah, sai ya ce uzkur kaza wa kaza, ka tuna kaza, za ka je man dawo da ko eh, daga nan sai burge yau ka yi ciniki a kasuwa. Daga nan wallahi kana kabbara sallah, kana kabbara sallah za ka je yau ka tafi can, kai ne a Hotoro, ka tsallaka Mariri, ka shiga Ɗorayi, daga nan ka yi brigade, ka zo ɗan sanda ya tsare ka, ka bashi wane ne ya wane ne, ka je shikenan dai ka gama sallar gaba ki dai baka da nutsuwa. Kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka tambaye kanka da Allah raka'ar farko wace sura karanta, ka kasa tunawa. To shi yasa manzo Allah yake cewa a cikin ku akwai wanda zai zo ya sallah bai da lada ko ɗaya. Ya zo ya yi jam'in amma bai da lada ko ɗaya. Wani zai samu rabi, wani zai samu kwata, wani zai samu duka. Waye wanda bai da lada? Wannan in ya zo sallah yana ta tunanin duniya. To masu dabara in an zo ana sallah suna bin liman ne, suna bin karatun da liman yake faɗa, suna bibiya me yake faɗa. Idan an idar da sallah nan wani yana samun ƙarin ƙaruwar imani, ha, saboda liman ya karanta masa kaza da kaza da sauransu. Tambaya ta ƙarshe, wannan ba Allah yake cewa wai ya ji wani mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waƙarsa ya ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ma ya yi zagi. Ka ji wannan magana fa. Kuma wai ya yi zagi a cikin Ƙur'ani, kuma ya kafa hujja da Suratul Masad, tabbace da abi lahabin wa tabba. Shine bawan Allah yake cewa wai haka ne? To yanzu ku dan girman Allah sai ku rinka ɗaukan addinin ku a bakin mawaka. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya ce halakakku fa tababbu su suke bin mawaka fa. Yattabi'uhumul ghawuna, kai fa yanzu ka shiga cikin gawuna. Allah ya ce baka gani ba su mawaka ko ina kutsawa suke yi. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, kowane kwari fada suke rubtawa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, kuma makaryata ne, abin da ba su aikata suke faɗa, kuma suna faɗin abin da ba haka ba ne. Qur'ani ne fa ya faɗa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, haka Allah ya ce wa manzon Allah ba mu koya masa waƙa ba, kuma waƙa bata dace da annabi ba.
Wannan was it not an insult ka ce wai mawaƙin annabi ne wannan? Wannan ne mawaƙin annabi? Wanda zai zo ya buɗe baki wai ya ce wai Allah ya yi zagi, wai har alfahari ake da ana waƙa wai Allah ya yi zagi. Haba mala, Allah ya sauwaƙe. Yanzu dan Allah mala lalace mu ta kai mutane su je su jiwo abu a wajen mawaƙi su zo su kawo mana kuma wai mu kafa hujja da shi. Mawaƙi kuma yanzu dan Allah malam, wace riba mutum zai yi ci idan ya ce Allah ya yi zagi? Ka yi waƙa ka ce wai ai Allah yana zagi, Allah ya yi zagi, kuma wai har ka hujja wai da wannan. Ka duba irin wannan al'amari dan girman Allah. To shine da ƙarshe yake cewa da Allah yana so a jawo hankalin 'yan uwa Ahlus sunna masu sauraron irin wannan waƙar, har da kai ma da ka jiyo ɗin kai tambaya. Ni dai ina ganin alhamdulillah a matsayin ku na wayayyu waɗanda kuka san ya kamata, kuma kuna zama wurin malamai kuna jin karatu dangane da harkar mawaƙan nan, ai komi nasu ya fito fili ko? Kar ku daina ɓata lokaci akan harkar mawaƙa. Na farko za ku ga mawaƙan nan ba sa cikin mutanen da suke za ka sa su a layin mutanen kirki. In na ce layin mutanen kirki, malamai masana addini. Idan da waƙan nan wata abar kirki ce wata tsiya ne, ai akwai shehinnai a nan garin, ba su suka karanta ba, suka karanta abin da suka karanta, me yasa su ba sa yin waƙar? Ko ba haka ba ne? Akwai muryar wani shehin da in aka buga mata ganga ba za ta miƙe ba? Za ta miƙe. To inda waƙar abin kirki ne, me yasa su malaman ba sa yi? Sai a bar wasu kawai gama gari su ne suke yi. Ba abu ne na kirki ba. Kuma irin waɗannan mawaƙa fa bai kamata ku rinka ce musu mawaƙa annabi, saboda haɗarin da ke cikin abin da suke yi. Sun yi waƙa sun ce wane ya fi annabi, sun yi waƙa sun ce wane ya Allah ya fi Allah, sun yi waƙa sun ce Allah, yanzu kuma gashi an ce wai Allah yana zagi kuma. Me ake so kuma? Da Allah mu ku hutar da mu da wannan harkar mawaƙan, dan Allah ku rabu da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.